Sannan assalamu alaikum, shi wannan sirri da kuka gan shi ga waɗanda suke da burin kuɗin da ya haura 500,000. Alhamdulillah, alhamdulillah, shi dai wannan sirri sirri ne na taska na Allah, sirri ne na kaza'inu, sirri ne na kaza'inu, taska na Allah. Kuma sirri ne wadda ko da an yi ajiya a wani guri da ba a san ina aka yi ajiyar ba, to insha Allahu ana amfani da wannan sirrin wajen gano abun ko wajen ɗauko abun. Ko irin an aje gold ko zinare ko wani kuɗi wadda an rasa ina aka sa shi. To insha Allah wa in min shay'in nan ana iya amfani da ita wajen wannan. Sannan wa in min shay'in nan shi wannan sirrin ana iya yin shi na wallet na money, wanda insha Allahu duk ƙasar da zaka fita in ka sa bayan ka gama aikin, in ka sa ta a hannun a aljihun hagu, to in Allah da duk abin duk in ka sa hannu a aljihun dama za ka yi ta cirar kuɗi har ka je inda za ka je ka dawo. Amma mutane ma'abota sanin wa in min shay'in sun san abin da ake kira da tasriful jayb, ma'ana tasrifi na aljihu. To sannan daga cikin ayyukan wannan sirri insha Allahu ana buga hatimi. Ga waɗanda suke buga hatimi, ana buga hatimi na lilla inda na kaza'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum, wa wadda zai baka 4, a can ƙasa zai baka 2, ƙarshe zai baka 9, tsakiya zai baka 4, gefe zai baka 5, can gefen zai baka 8, wadda dai hatimi ne na ummin shayi, wadda in lokaci ya samu Allah yadda za a fitar da shi, domin hatimi ne mai tsada mai wannan kada a saki sirrin kuma ya zama ma 'yan uwa damuwa. Shi wannan sirri sirri ne wanda mujarrabi ne na cirar naira miliyan 500. Wannan alhamdulillahi wadda suka san mu suke ziyartar mu akan jari, alhamdulillahi ba za a ce komai ba, an yi kuma an amfana da shi. Abin da ya sa muka fara ajiyewa da na 500,000 ɗin, da na san insha Allah babu wani almajiri da zai fidda 500,000 mutane su kama zargin ina yake samun kuɗi ko ya aka ya samu kuɗi. Alhamdulillahi tasrifi kan kowane iri ne kuma kowaye alhamdulillahi Allah ya hore kuma an san shi kuma akwai shi kuma tabbas ana yin shi. Saboda Allah ba zai kawo wani abu wanda zai zama na babu shi kawai ya zo mu samu labarin shi mai ta wahalhalu a kan shi ba. Kuma duk wanda ya san iyayenmu irin yadda suka rayu ya sani tabbas sun rayu rayuwa irin ta taska na Allah. Domin za ka ga malami a cikin zaure ya wuni tun safe ya fito zauren nan yana ba da ilimi ya wuni, kuma duk abin da aka zo nema in ya ɗan shiga ɗaki ko wani abu zai fito ya ce gashi nan a bayar. Duk gonar da aka ɗaga ko gida ko fili za ka ga shi ne yake sayarwa, shi ne yake sayewa. To kaga ko ba a faɗa maka shiga taskar Allah ba ka san ya shiga. Sannan ya rayu wani yana da 'ya'ya 40, 'ya'ya 40 ɗin nan kowanne kaga ya mallaki, ya samu gida a rabon gado, ya samu gonaki na noma, ya samu filaye na gini. To kai da ganin wannan abin ka san al'amari ne na taska na Allah. To yanzu mu tasarifan da dama suna ɓoye, wasu kuma gaskiya ba mu bi iyayen da har za mu san su ba, wasu kuma in an sa renawa muke, wasu kuma ba mu da ijaba, wasu kuma muna da matsalar rufewar tauraro, wasu kuma jinnuka ko raufanan iyayenmu mu ba mu da jajircewa wajen yin salati, su kuma ma'abota salati ne. Don haka sai hadiman su zo su sa fuka-fuki su dinga danna abubuwan da muke yi, sai ka ga mun yi abubuwa amma abin muna ganin shiru. To insha Allahu dai za mu zo da wannan fannin, shi ma za mu taɓa ɓarayin da ya shafi buɗe tauraro da sasanta irin abin da ya shafi rauhanai ko hadimai na gida da matsalolin da ya shafi tada sirrika, wasu kuma takardun ga su muna da su amma ba mu san bayanansu ba. To insha Allahu shi wannan sirri shi ma dai wancan da ake yin an samu wannan hatimin na lilla inda na kaza inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Amma in za a buga bugun da ya ce bugun shida shida za a yi, wadda zai ba da tara tara, ma'ana bugu ne don kada mutum ya fitar da kuɗin da zai zamana mutane su sa shi gaba, wanda zai ba da tara tara, ma'ana 3 3 3 kaga tara shine Allah annabi shedan, Allah annabi shedan, Allah annabi shedan. To in Allah da koda miliyan ba maganar miliyan 500 ba, komai shedancin mutum Allah da bai isa ya jefe ka da wata mummunar kalma na ina ka samu kuɗi ko wani abu na damuwa ba. To don haka ake za a zana, za a samu shi wannan turare. Idan aka same shi, kuɗin kafin a yi amfani da shi, Lokacin da aka samu kuɗin kafin a yayyafa a sa ƙasar, amma shi ba ƙwarya ake samu ba in za a yi wannan aiki, ba ƙwarya ake samu ba, farin yadi ake samu. Kuma ana tafiya gidan tururuwa ne za a samu, in ba a samu gidan tururuwa ba za a samu kamar wani kango haka za a samu, ko kuma ɗaki, ko da siminti ko babu siminti, sirri ne na kaza'inu. Kamar wanda ya kai yadi 10 haka ko yadi 7. To in aka samu za a yayyafa wannan turaren a ɗakin, za a baza wannan ƙasar. Ba laifi wasu lokuta idan za mu yi aikin akan ɗebo a buhuna na siminti a zo a babbaza a ɗakin, za a yayyafa turaren, sai a samu farin yankin sai a rufe, sai a samu farar kaza a yanka sai a ɗora a kai. Idan aka ɗora wannan farar kazar a kai, to daga nan insha Allahu sai a zo sai a ja wannan sirri na wa in min shay'i illa indana kaza'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Ana jan shi ba 700 ba, ana jan shi 7,470, 7,470. To shi wannan aka ja shi lallai tabbas tabbas insha Allahu ana fitar da dubu ɗaya miliyan 5. Idan aka ja shi 747,000, wannan sirri haka yake, babu daɗi babu ƙari, insha Allahu ana fitar da kuɗi naira miliyan 500. Kuma insha Allahu kuɗin daga taska na Allah yake fita, ba kuɗi ne da za a ce sai an gyara ko an ji jinnu sun ƙi bari a taɓa ba. Haka wannan sirri kuma shi ma lazumin shi da aikin shi kamar yadda kuka ji mun faɗa ne, za a yi mafitahul amal, za a yi sauran ayyukan da ya kamata insha Allahu, za a yi sarful ammar. Amma dai in an gama ana yin huɗuba arshu arshu. Amfaninta ita tana jawo, Allah yakan jawo abu zuwa kusa, sannan kuma abu yana tabbata komai ƙarancin ijaba, sannan yana kawar da hadiman da suke hana abu yayi. To waɗannan sirrika dai insha Allahu sirrika ne mujarrabai da kuma suke buƙatar mu taimaki kanmu, mu taimaki ƴan uwanmu insha Allahu. Ga waɗanda suke neman izini ko hadiya na wannan sirri, to mun ba da salati, mun zaɓi salati a matsayin izinin, kuma mun zaɓi salatin a matsayin hadiya. Muna kuma godiya da masu ziyartar mu, kuma waɗanda suka ziyarta akwai abubuwa na amfaninnika sosai da muka tanada wadda alhamdulillahi waɗanda kuma suka zo muna masa addu'ar komawa gida lafiya daga fannuka iri-iri. Kuma insha Allahu babu dai wani sirri da za a yi magana wadda alhamdulillahi Allah bai hore shi ba. Wannan sirri haka yake. Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu nasara, Allah ya cika mana muradi da burika. Kuma muna jan hankalin jama'a masu ɗiban sirrika suna bazawa a sauran tashoshi, da Allah a yi a kiyaye haƙƙi, ba mu hana yaɗawar ba, amma da Allah a dinga sawa da bayananmu, kuma kar a rage wani abu namu, kar a daɗa wani abu namu, kuma kada a karɓi wani abu a hannun wani in ba aikin za a yi masa na gaskiya ba. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609 ko a kira a 080 34 31 21 38. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.